2024, 29 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1446. Za mu tashi darasi na 47, babi na 57. Babu ma ja a fi lau fil lau, babin da ya zo a kan lau, ina ma dai, kalman ina ma dai, kaico, ina ma an yi kaza, wanda tana faruwa a rayuwar mu ta yau da gobe. Mutum sai ya saba sai da atamfa, sai ya koma sai da shadda, sai ya faɗi, ya ce kash, ina ma dai atamfata na siyo. Haka ko mutum ya saba wa bin wannan hanyar, yau sai ya bi wannan hanyar sai ya fanco, ya ce kash, ina ma waccan hanyar na bi. Da wasu lokutan ma abin sai ya shiga aƙida, ina ma dai Allah bai yi ni namiji ba, ko ina ma Allah bai yi ni a Najeriya ba, ko ina ma Allah bai yi ni baki ba, ko ina ma Allah bai yi ni gajere ba. Ka fara nadaman ma yinka da aka yi haka. To wasu lokutan abin har aƙida yake shiga. Don haka ita lauɗin nan, allauɗin nan da ake cewa kaico ko ina ma dai, ko da ba dan da ba dan ba. Malamai sun ce akwai inda take zama haramun mutum ya faɗi lauɗin, ce ina ma dai. Wasu lokutan ma har ta kai mutum zuwa ga kafirci. Kamar yadda Allah ya gaya mana, munafukai suna cewa law kana lana min al-amr shay'un ma qutilna hahuna. Law kana lana min al-amr shay'un, da a ce a shay'un wani lamari ya kasance a gare mu, to da ba za a kashe mu a nan ba. Wato suna ga mutuwar da suka yi a nan ɗin ma suna fito na fito ne da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su su yi. To shine suke ganin wannan ɗin da an bi shawararsu da suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ga da ba a samu wannan matsala ba. Akwai inda kuma amfani da lauɗin yake iya zama haramun. Misali mutum ya ce lau ata'una ma qutilu, su ce da sun bi shawarar mu, kun ga da ba za a kashe su ba. Su sun ba da shawara a zauna, Annabi ya ɗau shawara a fita a lokacin yaƙin da aka yi na Uhud. To sai ba a yi nasara ba. Suke cewa kun gani ba, da ya ɗau ra'ayinmu da ba a kashe su ba. Law ata'una ma qutilu, ma qutilu. Allah ce qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqina. To ku da baku je yaƙin ba, in kun isa, idan mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ku ce ba za ku ba. Sannan akwai kuma da take zama lauɗin faɗar ta haramun, musamman kuma akan nadama akan wani abu da ya wuce wa mutum. Law anni fa'altu kaza la kaza la kana kaza, ina ma da na yi kaza da kaza bai da ba dan na yi kaza ba da ban yi asara ba. Ko mutum sai ya ga ya yi wani layi, misali kai ka biyo layi ka zama malamin addini, so ne ya bi layi kuma na kasuwanci sai kuɗi, ka ce kaga da ba dan na bi layin alarammomin nan ba da ni ma yanzu na yi kuɗi. Haka kawai na zo na bi layin Alaramma. Ka gani, ka dinga nadama akan rayuwarka ko yadda Allah ya shirya maka ita. Da kuma akwai inda ake amfani da lau wajen kafa hujja akan abin haramun. Mutum ya aikata laifi, in ka ce masa me yasa ka aikata, law sha Allahu ma fa'alna, law sha Allahu ma ashrakana wala aba'una wala haramna min dunihi min shay. Saboda haka mutum baya kafa hujja da kaddara akan laifin da yake aikatawa, sai dai kafa hujja da kaddara akan wata musifa da ta same shi, amma ba akan wato abin da kake aikata na laifi ba. Amma da mutum ya tuba, sai ka dinga nadama abin da ya wuce, ina ma ban sha giya ko na yi zina ko na yi caca ko na yi laifi kaza ba, ina ba ban yi ba. To wannan nadama ita ana son wannan lauɗin. Ka yi wani abu ya wuce, amma kana tsakayi ka ce da Allah ya shirye ni, a da ban yi ba. Ce maka daina shan giya ko ka daina zina ko ka daina laifi, ka ce to ai abin shirya kasan hannun Allah take, da Allah ya shirye mu ada ba za mu yi ba.
Wannan irinsu ba sa samun shirya kuma. Don kana kafa hujja ne akan laifin da kai kake kare shi da hujja. Shi kuma laifi ana tsakayinsa ba tuba aka yi ba, ba a kare laifin, sai dai in ka ya wuce kai nadama. Sannan akwai inda lauɗin take zuwa a matsayin labari tsantsa, kawai labari ne ka bayar ba wai wani abu ba. Law anna li malan la amiltu bi fulani kaza. Kawai wannan guri ne da fata. Ka ce ka ina ma Allah ya bani kuɗi da ni ma na ciyar yadda wani yake ciyarwa, ko ina ma Allah ya bani ilimi da na yi aiki da yaɗa ilimin kamar yadda wani yake yi, ko ina ma Allah ta'ala ya ban dama kaza da na yi kaza. To shi wannan matsalarsa mafi yawan masu faɗan wannan ɗin kuma sun samu dama mafi yawa ba sa yi. La in ataitana salihan lanakunanna mina shakirin. To da haka mutane mafi yawan an ba su abun kuma sai su kasa yin godiyar. To sana ana amfani da ita wajen labari tsantsa, kawai mutum ya ba da labari na wani abu da ya wuce wanda ina ma ya yi shi kuma na kirki ne. Law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da na fuskanci lamarina da ban ba da baya ba, da ban koro hadaya ba. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so yayi tamattu'i maimakon kirani. Kaga wannan nau'in ibada dai na biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so yayi wannan akan wannan. To wannan shi babu matsala akai. والدليل الأول في ذلك قول الله تعالى يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. Suna cewa da al'amarin wani al'amari, wani abu daga al'amari yana hannunmu, wato kenan kaddara kenan, da ba a kashe mu a nan ba. Wato suna nadamar me yasa suka fito, me yasa suka biyo manzon Allah har suka fito filin daga haka a kashe su. Wato da sun yi amfani da dabarar su da suna ga ba su faɗa hannun wannan mutuwa da ta same su ba. Wannan kamar sun yi fito na fito ne da shari'ar Allah, domin kamar suna ganin fito da su da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya filin daga har kuma ya zama wato an samu shahada na wasu, sai suke ganin wannan abin da an yi shawara da su ko da an bi shawarar su da ba samu wannan hatsarin ba. Wa qawlihi alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu. Da kuma waɗanda suke gaya ma ƴan uwansu, su sun yi zaman su a gida, suna cewa da sun mana biyayya da ba a kashe su ba. Domin lokacin da aka fito za a fita yaƙin Uhud, Annabi alaihi salatu wassalam yakan yi shawara da sahabbai akan abin da nassi bai saukan masa ba, don ya buɗe kwakwalensu su saba yin ijtihadi. Sai ya ce ku ba mu shawara mu fita, mun samu labari akwai bataliya ta sama da mutum 3,000 sun tankaro mu da yaƙi. To mu zauna a gida mu jira su ko mu fita mu tare su? Mafi yawan waɗanda ba su je yaƙin Badar ba cikin sahabbai da matasa suka ce ya Rasulullah mu fita mu tare su. Wasu kuma suka ce ya Rasulullah mu kukkulle gidajenmu, mu fito kan hanya mu ɗaɗɗora duwatsu a kan gidajenmu, in suka fito mu ta jifansu har mu kore su. To ana tattaunawa sai su matasan suka fi ba da hujja na dalilin a fitan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida ya ɗamara, ya sa kwalkwali, ya riƙe sulke, ya kuma wato ya sa abin nan wannan ta jiki su shine sulke ko kwalkwali kuma naka, kuma ya riƙe garkuwa, kuma ya fito da takobi. Sai su tsofaffin suka ce to yanzu ku ta iya yiwa fara'ayin a fitan ba shine ra'ayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma kun kawo wannan ra'ayin kuma ya ɗauka. Da haka in ya fito ku ce masa an fasa a fitan. Kuma Annabi ya yi shirin a fita. To da ya fito sai ya ce ai Annabi baya ɗamara kuma ya kwance, kawai kowa ya shirya a fita. Shine aka bi shi. To su munafukai mutum 1,000 aka fita, sai suka yi ta gungunguni a hanya, gaskiya mu ba da ra'ayin mu aka fito ba, da aka ya nasu ya nasu ya zo su koma. Suka tattara ya nasu ya nasu sai da suka cire mutum 300 a cikin mutum 1,000. Suka ja hankalin ra'ayin mutum 300 suka bi su. Suka ce su sun fasa. Maimakon su ce sun fasa a gida, sai da aka yi nisa don su ja su raunata wasu. Suka ce sun fasa, su ba za su ba. Ba ɗau ra'ayin manyansu ba. Kenan suka juya. Saura mutum 700, can kuma za a tinkari mutum 3,000.
Kaga kowane mutum ɗaya zai kokawa da mutum huɗu. To da aka je, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yawan su, sai ce mu jingina jikinmu a jikin dutsen Uhud, mu bashi baya, zama shine kariyar mu ta baya. Sannan wannan hanya kuma inda Jabalu Ainaini yake, ya wari mutum 50, ya ce ku hau kan nan, kowa a ɗauki ƙwararre wanda ya iya harbi, wanda in ya cilla kibiya za ta sauka inda ya nufi. To a ɗauki mutum 50 ƙwararru a ɗora su a kan dutsen nan, su kuma su tare mana nan baya, mu kuma mu sa su a gaba ta nan. Nan dutse ya kare mu, jabalin yuhibbuna wa nuhibbu, nan kuma ga bataliyan mu ta mutum 50 za su tare mana nan. Duk waɗanda suka yi ƙoƙarin zagayo mana ta baya, tunda suna iya rabuwa biyu, tunda sun ninka mu, su zagayo su sa mu a tsakiya. Yace to ku kuma ku tare mana nan, duk wanda ya zo nan ku masa ruwan kibiya, ko ba ruwanku da mu, kar ku sauko, ko mun kora ko an koro mu, ko muna nasara ko suna nasara akan mu, ku kar ku sauko, kar ku shiga yaƙin, ku zaman ku a nan. Plan ɗinsu shine sun raba plan ɗin uku. Kuma yadda suka yi, Ikrimatu bin Abi Jahal sai ya ɗauki ɓangaren hagu, Abu Sufyan da Usman bin Talha sai suka zauna a tsakiya, Khalid bin Walid sai ya ɗau ɓangaren dama. Shi kuma ya ware mahaya doki mutum 200 jarumai, shi ma ya ƙi shiga yaƙin, ya koma gefe yana jira an ta kaure sai ya ja mutum 200 nan sai su zagayo ta baya, sai a sasa baya tsakiya, ga su ba su da yawa. Amma sai ya ga cewa manzo Allah fi shi iya plan, shi har ya tanadi mutum 200 ya ɗora su akan dutse kuma ƙwararru. Ya san 100 in suka taho su mutum 50, in suka taho su 200 nan, duk wanda ya harba kibiya aƙalla in suka harba su kashe 30, in suka sake harba su kashe 30. Saboda haka a cikin ƙwararrun nan za su harba kibiya 50, da wuya 30 ba ta samu inda take so ba. Saboda haka za su raunata su. Sai suka tsaya, su suka ƙi shiga yaƙin. Su ma Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce nasa su ma kasa shiga yaƙin, su gadin waɗancan. To da aka zo da farko sai Allah ya ba sahabbai nasara, ‘yan kaɗan ɗin nan suka fatattaki masu yawan na wannan gayyar ayyan, aka kora su da gudu. Waɗancan na sama sai suka manta da wancan umarni, suka ga an fatattake su, ga su can suna gudu har suna zubar da mutum, duk wani abu mai nauyi a jikinsa yana cirewa ya wurgar. Ka san da yake kwalkwali da ƙarfe ake yin sa, sulke ma na ƙarfe ne, garkuwa kuma ko a yi ta fata ko kuma a yi ta wani tsaurin abu da baya hujewa. Duk wani abu mai nauyi da manduwaye da suka sa hannayensu na kwalliya duk sun zubar. So da haka sai suka ga ana ta kwasar ganima, su ma kawai sai suka gangaro. Shugaban yana cewa kafa ku gangaro, kafa ku gangaro, ku fatina da abin da Annabi ya ce mana. Ina, bakin alƙalami ya bushe. Sai suka gangaro. Da Khalid bin Walid ya ga wannan shirin ya karye, shi kuma sai ya samu dama, sai ya ce mutum 200 nan su biyo shi a baya. Sai ya zagayo nan, sahabbai suna kora su kuma su ma sai aka koro su ta baya. Sai kawai suka je an sa su a tsakiya. Su kuma waɗanda ake bi da suka ga nasu sun biyo ta baya, su ma suka tsaya sai suka kawo kora. So da haka sai aka sa sahabbai a tsakiya, ta baya ana yaƙa su, ta gaba ana yaƙa su. Sai ƙura ta turnike, sai ma ka rasa ɗan uwanka. Huzaifatu bin Yaman, babansa Yaman ɗin yana tsaye da takobi fa, yana tsaye da takobi, yayi ƙura, ko wasu musulmi sun ɗauka na can ɓangaren ne, suka rufe shi da sara. Huzaifa yana cewa babana ne, babana ne, ba a ji saboda hayaniyar ƙara ƙarafa, har sai da aka sassara shi, aka sassara shi, aka kai shi ƙasa. Can kuma ga Wahashi, shi kuma Jubairu bin Mut'im, akwai Tsayin bin Adi wanda an kashe shi a Badar, shi kuma ya ɗauko shihaya. Shi dama bawa ne, ba ku abin da bawa yake so irin a ce an yanta shi. Aka ce to kanka na yanci yana kan jinin Hamza, in ka kashe Hamza ka samu yanci. Ita kuma Hindu ta ce to dama ni a Badar an kashe Utubatu bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a da Walidu bin Utubatu bin Rabi'a. Wannan babana ne, wannan dan uwana ne, wannan dan uwan mahaifina ne, amina ne, baffana ne. Don haka in ka kashe Hamza, ni ma zan cire maka sarƙar wuyana tagwal da kuma manduwan hannuna da awarwarona da ƴan kunnayena zan baka. Ga yanci ga kuɗi. Da haka Wahashi shi ba addini ya kashi gurin nan ba, yanci ya zo nema, kuma an rataye yancinsa a wuyan Hamza. Da haka da ya zo da mashinsa, Hamza kawai yake hari.
To ana cin wannan, shi ma ya je ya caka Sayyidina Hamza abin ɗin a nan ƙarƙashin ƙafarsa, sai da ya fullo ta baya. To sai Hamza aka ce ai Hamza ya yi shahada. Daga nan fa sai kuma shaidan ya baza cewa ai shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shahada. To kajin da abin ya rikici. Sai wani sahabi shi kuma yana yau da tuta, yana ci Mus'ab, yana cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Shi ma Mus'ab aka sare masa hannu, aka sare masa hannu, ya riƙe tuta, aka yi ta saransa sai da ya je ƙasa. Daga nan fa sai kuma abu ya rikici, sai a ce wane ya tafi, wane ya tafi. Sai kawai suka ce to ai tun daga annabi can ai kansa. Sai suka yo gayya kamar mutum 500, sai suka yo inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shi kuma a lokacin sahabbai 11 ne tare da shi. Sai suka yi masa kwaba, duk kibiyar da aka cilo ta cike a bayansu. Wani a nan aka kawo annabi sara, ya sa hannunsa aka dake, aka sari hannun, daga nan ya shanye, Alhatu bin Ubaidillah. Wani ko bayan sa yadda ka san bayan kaguwa, kaguwa take ko beguwa mai kayan nan a baya, to haka kibiyoyi suka jira a bayansa. Haka abin ya rikice. Wannan abu su munafukai da suka koma gida sai suka samu labari ai an kashe sahabbai har 70. Sai suka dinga murna, suna farin ciki, kuma suna cewa da sun bi ra'ayinmu ba a fita ba, da ba za a samu wannan matsala ba. Shi kuma Allah ta'ala ya gaya wa sahabbai abin da suka yi da abin da ya musu, kuma ice ya yafe musu. Walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu. Allah ya cika muku alƙawari da ya muku cewa za ku yi nasara yayi me iz tahussunahum bi iznihi, lokacin da kuke ta kakkashe su, kuke ta kashe su da izinin Allah. Me ya faru? Hatta iza fashiltum, fashiltum, sai da kuka watse, wa tanaza'tum fil amri, laifinku na biyu kuka fara jayayya. Na uku, wa asaitum min ba'da ma arakum ma tuhibbun, bayan an nuna muku abin da kuke so nasara sai kuka saba. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wani yana son ya tattara ganima, wani kuma yana son ya yi shahada. To wannan rabuwar kan, wani ganima ya zo ɗiba, wani ya zo shahada. Thumma sarafakum anhu, sannan Allah ya juye da su. Ashe Allah ne ya jiyo ma da waɗancan ɗin kan sahabban, sai ce liyabtaliyakum, dan ya jarabce ku ne. Amma walaqad afa ankum, kun ci sa'a ku sahabbai ne, Allah ya ce na yafe mu. Sannan ya sake maimaita waɗanda suka gudu kuma, yace innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Sai ce me? Wala qad afallahu anhu. Kuma da kuka gudun, Allah ya ce na ga gudun da kuka yi, shedan ne ya sa ku kuka gudu, amma na yafe muku. Allah ya ce dina yafe muku. Za ga munafukai su kuma suka samu ƙofa cewa kamar shawarar su ce ta jawo haka, ba san jarabawa ce Allah ya ba, kuma hakan ma mai da su gidan nasara ce ga addini. Domin da su sun je din aka fara wannan gudun, da su za su fi kowa gudu da raki. Ko baka yi ne gudu sun saka ka gudu, to kuna ku 10 a tsaye, kaga tara sun gudu, me kake jira? To shine allazina qalu li ikhwanihim, wadanda suka ga ƴan uwansu, wa qa'adu, su fa sun yi zaman su a gida ba su je ba. Kai da kake aiki mutum yana sukan ka, shi da baya aiki yana zaune yana maka gyara daga zaune. Mutum yana malamai ba haka ake wa'azi ba, ba haka ake da'awa ba. Shi fa yana zaune ba da'awa yake ba, yana masu da'awa gyara. Shi fa ba malami ba, yana malamai gyara. Shi ba ma'aikaci ba, yana ma'aikata gyara. Yana nan daga zaune kuma yana kowa gyara. Da haka ya kamata ku yi ba. Na'am. Wa fi sahih an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ihris ala ma yanfa'uka. Kayi kwaɗayi, kayi marmari, kayi kwalamar duk abin da ka san zai amfane ka a duniya ko ya amfane ka a lahira. Alama yanfa'uka. Akwai amfanin duniya kawai, Akwai amfanin lahira kawai. Wani abin amfaninsa na duniya ne kawai, to Annabi ya ce ka je ka yi shi inda ba zai cutar da kai ba. Wani abin amfanin lahira ne, shi ma ka je ka yi shi. Wani abin kuma amfaninsa a duniya da lahira. To kenan kada ka yi abin da ba shi da amfani a duniya, ba shi da amfani a lahira, balle ko abin da bai da amfani a duniya da lahira. Kenan abubuwa sun kasu kashi shida. Akwai abin da yake amfaninsa a duniya ne kawai, ihris ala ma yanfa'uka. Akwai amfaninsa a lahira ne kawai, ihris ala ma yanfa'uka. Akwai abin da amfaninsa duniya da lahira ne, ihris ala ma yanfa'uka. To akasin hadisin kuma shine wala tahris ala ma la yanfa'uka fid dunya, la yanfa'uka fil akhirati, wala yanfa'uka fihima. Yana abubuwan da ake aikata a duniya kashi shida ne. Akwai wanda amfaninsa a lahira kawai ake gani. Akwai wanda amfaninsa a duniya kawai ake gani. Akwai wanda amfaninsa a duniya ne kuma da lahira. Akwai wanda kuma rashin amfaninsa, bai da amfani a duniya, ka bai kamata ka je kai ba. So wani abun bai da amfani a lahira, bai kamata ka yi ba. Akwai abin da ko bai da amfani a duniya, bai da amfani a lahira. Kenan ka yi uku. Wannan hadisi ya koya mana a yi abu uku, a kuma kiyaye abu uku. Sannan idan amfanin duniya ya haɗu da amfanin lahira, shine kuma abu na bakwai. Ya za a yi da shi? Abu ne a cikinsa akwai amfanin duniya amma zai cutar da kai a lahira. Ya kamata a yi shi? Akwai kuma abin da zai amfane ka a lahira amma kuma za ka cuta a duniya. Ya kamata a yi shi? A yi shi ko? Kenan idan al'amarin duniya da lahira suka ci karo, wanne za a rinjayar? Sai a lahira. To kaga na bakwai kenan da na takwas. Abinda akwai amfanin duniya cikinsa, akwai amfanin lahira, amma amfanin lahira ya fi rinjaye, sai a yi. Akwai abinda akwai amfanin duniya, akwai amfanin lahira a cikinsa, amma amfanin lahira na duniya ya fi rinjaye, sai a bar shi. Akwai abinda kuma akwai amfanin duniya, akwai amfanin lahira, amma kusan kansu ɗaya, to sai a duba maslaha kuma ana. Shine wannan hadisin matsala kusan takwas ne a cikinsa. Sannan na biyu ce wasta'in billah. Sannan duk abin da za ka yi, ka nemi taimakon Allah. Ƙarfinka, dabararka, hikimanka, wayanka, azancinka, iyawarka, ƙwarewarka, gogewarka, duk ba za su yi maka amfani ban ba taimakon Allah. Saboda duk abin da za ka yi, ka ɗaga hannu. Allah, abin nan fa ya fi ƙarfina. Ba fa zan iya ba sai da kai. Ba fa zan iya ba sai da taimakonka, sai da iyawarka, sai da agazawarka, sai kai ne ma mai komai mai kowa. La haula wala quwwata, ƙarfin ma babu, dabaran ma babu, sai da kai kawai. In kai wa Allah haka, sai Allah ya shiga lamarinka. Amma Allah baya son ka nuna masa ka iya wani abu. Shi yasa a Hunaini, ai irin abin da ya faru kenan. Shi kuma Hunaini akasin Uhud. A Hunaini kuma sai sahabbai suka fi kafiran yawa. A duk yaƙin da ake zuwa a baya, kafirai ne suke fi musulmi yawa. Da haka sai a hada da addu'a, a hada da ƙarfin hali. Amma nan sai musulmi suka fi kafirai yawa. Sai suka ce ai dama an dai dan kaɗan ne yasa ake take mu, yau ba wanda ya sai take mu. Saboda haka kawai kuma ba addu'a ba, akwai alamun nasara saboda muna da yawa. To shi kuma Allah yana da kishi, baya son nasa ya karkace. Da irin mu ne duk sai a ban ma a duniya ji kai kai din. Amma na Allah ko kaka ya dan farar riga ce kal, ko kaka dan abu ya dan tas a jikinta, sai an gani. Shi yasa Allah ya ce wa yawma hunainin id a'jabatkum kathratukum. A'jabatkum kathratukum. Me ya burge ku, ya ƙayatar da ku? Yawan ku. Amma me? Walan tuguna ankum shay'an. Yawan naku bai tsina na muku komai ba. Komai fa na kira fi siyaƙin na fayi, komai ba ku amfana da shi ba a yawan naku. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat. Duk da faɗin ƙasar nan sai da ta yi muku kunci. Thumma wallaitum mudbiri. Da yawan naku kuka taka da gudu. Aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai a tsaye. Daga shi sai Abu Sufyan. Wani Abu Sufyan? Abu Sufyan wancan ɗan Abdul Muttalibi. Ɗan Abdul Muttalibi. Ɗan Haris ne, shi kuma Haris ɗan Abdul Muttalibi ne. Shi ne Annabi ya ce ƙwalla kira. Ka ce a dawo, ina nan. Ka san in komanda ya gudu shine kowa ma ya gudu. Amma komanda na tsaye, kai ka gudu. Ko ka gudu ai ka dawo.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sanar da su ina nan. Shine ya ce ya lal ansar, ya lal muhajirin, ku zo. Annabi yana kira, kowa sai taka birki, tir kir aka yi birki. Ina za ku to da annabi na nan, kai ka gudu, to ina za ka? An dai annabi ya shiga gaba bishi, duk inda annabi zai shiga bishi kawai. To kai ka koma gida ka yi mai ga annabi a filin daga. Sai suka ja birki, suka dawo da gudu. Imani ya dawo, ƙarfi ya dawo, himma ta dawo, ƙwazo ya dawo, harama ta dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ma a ga inda yake yana a nan nabiyyu la kadhib, anabnu Abdul Muttalib, ni annabin Allah ne ba da ƙarya ba, ni ne ɗan gidan Abdul Muttalib. Tun akwai mai son ya gani ya zo ya tare ni. Shi yasa Ali bin Abi Talib ya ce iza hamiyar waqis, ya ce idan wuta ta yi wuta sai mu dawo bayan annabin fake. Mu ne mu yasa a gaba, amma wuta ta yi wuta muka ji wuta ta yi yawa, sara ake, suka ake, sai kawai mu dawo bayan annabi sai mu sa shi a gaba, sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa kaga a nan wasta'in billah, komai ka ce Allah taimakon ka nake nema. Wala ta'jaz, kada ka sare, ka fara ka sare. Akwai wani malamin muka je karatu sai ɗauko ɗirgegen littafi mai irin larabcin na mai wahala, sai miƙa ma ya ce karanta. Ya ce akramaka Allah da tsauri, ya ce wani ne fa ya rubuta, mutum ne fa ya rubuta, ba fa aljani ya rubuta ko mala'ika ba, wani ne ya dage ya rubuta, kai kuma ka dage ka karanta ya gagara. Sai ya yi ta sa maka ƙwazo da himma, sai baka alfiya baiti 1000 ya ce haddace. Ce aba malai, ce to me, wani ne fa ya zauna ya rubuta, kai kawai ka zauna ka karanta ka iya da ka shi ke wahala. Sai a tashi ƙwazon mai ƙwazo da haraman mai harama da kuma kasala mai kasala a cire masa ita. Sai ka ji eh to lalle zan iya. To ko baka yi duka ba sai ka ga ka ɗan yi dai wani abu. Wala ta'jaz, wala ta'jaz. Wa in asabaka shay'un, to sai ka gama plan ɗinka, ka gama tsarinka, ka tsara zan kasuwanci, zan yi karatu, zan kaza, sai tsarin ya kare. Wa in asabaka shay'un, wani abu ya same ka wanda ba shi ka nufa ba, ko ba shi ne plan ɗinka ba, long term plan ko short term plan ko kuma medium term plan ɗinka ya karye. Wala ta kullau, ka ce kai ina ma dai ba wannan hanyar na biyo ba, ina ma ba wannan tsarin na bi ba, ina ma kaza ne, ina ma da kaza ne, ina ma ban yi kaza ba. Law anni fa'altu kaza wa kaza, da kaza ne kun ga da kana kaza, da yanzu na samu kaza. Walakin qul qaddara Allah, haka Allah ya kaddara, wa ma sha'a fa'al, abin da ya ga dama yayi. Tun abu ya same ka ba shi kake so ya same ka ba, ko ba shi kai tsari ba, ko ba shi kai plan ba, kakkai wani karaya, ka ce haka Allah ya kaddara. Fa inna law, ita law ɗin nan da ake faɗa, kash kash kash, ina ma dai, ina ma dai, taftahu amala shaitan, ita take buɗe maka ƙofar shaitan ya rinjaye ka. Yau da gobe sai ka ga kayi rauni, ka zo ka fara rena. Dama daga inda mutum yake fara lalacewa, ya fara rena abu biyar. Na farko, ka rena kalarka. Mutum ya rena kalarsa me yake? Sai ga ya fara bleaching. Shi fari ya so a yi shi, sai aka yi shi baki. Ko kuma mutum ya fara rena tsawonsa, sai ya ce shi ya so a yi shi dogo, ga mutane nan dogaye da yawa amma shi an yi shi gajere. Saboda haka wannan kalmar gajeren in ta bi shi sai ta karya masa zuciya, sai ka ga ya nemi wani takalmi dogo mai tudu, sai ya dinga hawa kai. A taimaki wada ko wai dole sai ya yi tsawo. Ka koma ƙasan ka, ka zauna inda Allah ya ajiye ka, ka ga abin mamaki. Sai ka shiga taro ka zama daban, a zo ana kallon ka. Shi yasa wasu waɗanda suka iya amfani da baiwarsu, ko da Allah ya yi musu wata tawaya a halittarsu, sai kaga sun yi amfani da wata dabara sun zama abin mamaki a duniya. Wani kuma sai ya fara rena ƙasar da aka yi shi, sai ka ji mutum yana kash, ina ma ni ba ɗan Najeriya ba ne. Wannan wahala da muke sha a Najeriya, ina ma ni ba ɗan Najeriya ba ne, ina ma can cikin tura aka yi ni. Kayan tura na ko tsarki wasu ba sa yi a cikinsu. Ko ya kalli wasu maguzawa saboda sun yi kyale-kyale a titi, sun tituna, sun sa wuta, sun sa ruwa, Sun bari ana shan giya, ana karuwanci, ana yawo tsirara, ana kaɗe-kaɗe da raye-raye, ana shan kayan maye. In ya je ga abin da suke, sai ya sha'awar ina ma a can aka yi shi, ba a cikin musulmi masu sallah ba. Wani kuma ya gan shi, shi ɗan talakawa ne, ya ga masu kuɗi suna fantamawa, ya ce ka, amma an cuce mu wallahi. Waye cuce ku? Yana ga me yasa aka yi shi a cikin talakawa, ina ma an yi shi cikin masu kuɗi. Ko ya dinga sha'awa ina ma shi wane ne babansa, ko ina ma ba wane ne babansa ba, ina ma ba a ƙabila kaza aka yi shi ba. Kai, wani ma da ya daki ƙirji da iskancin ya iskanci, ina ma shi ba a yi shi musulmi ba. Wai musulmi suna jawa mutane abin kunya, ina ma shi ba ma musulmi ba ne. Wai musulmi sun kasa ƙere-ƙere, sun kasa ci gaba, sun kasa gyara yankunansu, sun kasa kaza, shi ina ma ba musulmi ba ne. To kaga abin ya yi girma da yawa. Wani kuma sai ce ina ma shi ba mace aka da ba namiji aka yi shi ba, sai je biya dubunnan kuɗi, sai a cire masa marena, a yanke masa gaba, a ɓirma shi, a yi masa gaban mata. Kuma ya shiga cikin mata su dinga gudu, in ya shigo cikin maza mu gudu, ya zama jemage. Tunda dai ka san mudi ne, ka gan shi kuma da rigar nono, ba dole ka gudu ba. In ya shiga mata, har yanzu kallon maza suke masa, mu kuma har yanzu ya shigo kallon maza muke masa. Mata ba sa rufe ƙofa da shi. Zuwan ɗan daudu nan ake ta kama a Lagos ɗin nan, ka kullum haka yake. In ka gani ka rasa, to wannan in aka faɗi sunansa da aka sa da miri namiji, sai in ta mamaki. Ga mutum ya yi kwalliya, ya sa jambaki da jamfarce, ya tada mama, ya yi kaza, kuma ya sa sunan namiji. To wata kuma macen, ita kuma an yi ta mace, sai ta ce ita kuma tana son a sa mata marena, a sa mata gaba, ita kuma a tayar mata da ƙwanji. Ita kuma ba ta son Allah ya yi ta mace, ta fi son Allah ya yi ta namiji. Ta rena halittar da Allah ya mata na mace, namiji take so ta koma. Wasu kuma sai su ce su kuma na ƙarshe, su ce su kuma suna ga cewan namiji da mace su ne za su yi aure, to su kuma suna ga wannan su kuma bai musu ba. Kawai su suna ga kowane jinsi ya wadatu da jinsinsa, namiji auri namiji, mace ta auri mace. To yanzu yancin waɗannan a duniya ya fi kowane yanci yanzu. In ka taɓa waɗannan yanzu a duniya, za ka sha mamaki. Akwai ƙasashen da in za ka shiga ma, a wajen interview na visa sai an tambaye ka, me ra'ayinka akan namiji auri namiji? In ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai a ce to okay, thank you so much, sai a cancel, a ce wannan ba za a ba shi visa ba. Saboda in ka je ƙasar za ka gansu kuma za ka ji haushinsu, to ko ba a so ka ji haushinsu. Wani kuma in ka je shiga sai a rubuta maka, me ra'ayinka akan Falastinu da Isra'ila, waye azzalimi a ciki? In ka ce Falastinu ne aka zalunta, za a ce shi kenan, ya soke visa. Suka ce a ina, ai wato su Falastina nan sun biya rawar kai, Isra'ila ai kan kare kanta take, ai duk yaran da ta kashe da mata da ta kashe da ba, ai duk kawai kare kai ne. Sai a ce okay, thank you so much, welcome. Kwanan nan za su ga shafinmu, akwai shafinmu ɗaya da ba ma yayi yanzu. To dakatar da shi suka yi saboda lokacin da aka kashe su Ismaila Haniya da su Sinwar, sai na gaisuwa na ce Allah ya ji kansu. Sai kawai suka turo mana cewa mun karya doka, da aka an rufe shafinmu kwana 90, ba za mu ƙara yin posting ba, ba za mu ƙara yin live ba. Suka turo mana suka ce mun karya dokarsu, an dakatar da mu. Za ku ga yanzu wani shafinmu sai suka tsuke, suka hana kowa ya shiga ya comment ko ya shiga ya gani, sai su ɗan saki ɗaya ko biyu, sun ce mun karya doka, mun ce Falastina Allah ji kansu. To muku ko za a daina wa'azi a duniya na ba mu ƙara ba mu ce ba za mu ce Falastinawa dan Yahuda sun yan mana fili muna yaɗa wa'azi kuma sai mu goyi bayan ƙarya. Ba za mu cewa har a duniya, har duniya ta tashi, Falastina ake zalunta, kuma Isra'ila zalunta su take. Kuma luwaɗi da maɗigo da auren jinsi har abada a gurinmu saɓon Allah ne, laifi ne, kuma ƙarshen laifi. Nan gaba sai an waye gari ba ka iya faɗa haka ba. Da cimma ake da yaƙi tun yanzu misali ka zo za a yi maka rijista, ko za a ɗauke ka karatu, ko za ka fita waje, ko za a yi maka biza, ko za ka je neman aiki, aka sa maka wannan a takarda, kuma ka san an ce in ba shi ba aikin, sai ka ga mutum ya fara tawili.
Kawai ka faɗa da baki, kawai a zuciyarka kuma ka ce Allah ya isa. Da yanzu da yawa wasu da suka shiga irin ƙasashen da suke da waɗannan ƙa'idodin, in mun tambaye su ya kuka yi da waɗannan ƙa'idodin, sai su ce ai a baki muka faɗa amma a zuciyarmu. Na ce aba malam, ko mutum ɗaya ne zai ji wa'azin, ko mutum ɗaya ne, ko abin duniya da zaka samu, wallahi ka kai wasa da aƙidarka da tauhidinka da imaninka. Waɗannan wani gurin ba wani wasa ba ne. Ɗan abin da ya rage ma mu ɗan numfashin ma ya gagara. Ba a shari'a da Alƙur'ani, ba abin dokokin da Allah ya saukar, ba a kaza, ba a kaza, kuma ɗan numfashin da zamu ma shi ma kuma an shaƙe mana baki, an hana mu numfashi. Ɗan numfashin da zaka ce Allah ya isan ma ya gagara, kuma ma kai shiru ma, ba ma kai Allah ya isan ba, shiru ma ya gagara. A kashe mutum musulmi ka ce Allah ya ji kansa, shikenan ya zama laifi. Kaga wannan ba zai yi ba fa. Yawwa. Yasa za ku ga yanzu mun canza wasu shafukan, muna amfani da X, muna amfani da TikTok, muna amfani da Instagram, muna amfani da ɗayan wanne ne? Twitter. Muna amfani da Twitter, muna amfani da YouTube. Kuma a Facebook ɗin ma yanzu ko muna amfani da Darus Sunna Studio, shi muke amfani da shi. Tunda sun ce kwana 90 ne ko? Sai sabuwar shekara wai. Sun rufe mu sai sabuwar shekara. Sabuwar shekara ma sai an yi shawara an ga cewa wani na karya dokar. Zuwa haka yanzu duk a koma waɗancan shafukan na ake ta tattaran karatuttukan. Nan sun ma ƙaho ba za ka gani ba. Na dama komai a hannunsa yake. Mu ne Allah ya taimake mu da malamai suka yi fatawa cewa waɗannan kafafe an yi su ne ba don ai wa'azi ko ai karatu ba. Amma tunda Allah ya sa mun samu dama, to mu yi amfani da su mu yi karatu. Kuma da muka fara karatun sai Allah ya ba wa karatun karɓuwa fiye da shakiyancin. Har miliyoyi miliyoyin mutane, wani shafin sai ka ga mutum miliyan 14, miliyan 16, wani gurin miliyan 20 waɗanda suke bi suke jin wa'azi. Banda wannan ba mu sani ba aka bubbuɗe da yawa mu san su ba, waɗansu sun bubbuɗe mu ba da dama a ta yaɗawa. Za ka ga gasu nan kala kala, wani adadinsu sun kai miliyan 20, wani ya kai miliyan 10, musamman wanda suke TikTok da makamantansu. To wannan abin ashe suna sa ido suna kallon mu ashe. Su kuma na maimakon sun shiru, sai suka zo suka yi wani rahoto suka ce ai ni ne na ɗaya a cikin malamai duk Najeriya masu wa'azi da ake sauraron sa, wane ne na biyu, wane na uku, wane na huɗu, wane na biyar. Sai suka gani suka ce to za mu toshe ku. Su da aka gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya tana nan yanzu. An yi abu don a cuce mu da shi, a ɓata tarbiyyar yaranmu, mu ko mun yi amfani da shi muna wa'azi. To yanzu kuma sun fara bibiya abu na ashe da muka je can suke gaya mana ai malamai da yawa sun samu wannan matsalar, har wasu shugabanni a wasu ƙasashe. Akwai wani minista a ƙasar ko Indonesia ne, shi ma kawai aka rufe masa shafi, shi kuma sai ce ƙasar duk ta rufe shafin gaba ɗaya. Haka a Turkiya, shi ma wani mai ba shugaban ƙasa shawara, shi ma ya yi irin wannan gaisuwar da muka yi, shi ma aka rufe shafinsa, suka ce duk ƙasa a rufe. Sai da suka yi asarar biliyoyin kuɗi, sannan suka ba da haƙuri suka buɗe masa shafinsa, kuma ya sake yin gaisuwar. Wasu suna da fa, domin yanzu wa za mu ce ya rufe? Na nan ɗin ma aka ce a rufe, rufe sha za su yi a rufe. Fi masala al'ula tafsirul ayataini fi Ali Imran. An fassara ayoyin nan guda biyu na Ali Imran wanda suka yi a wato fito na fito da shari'a da kuma da suka yi fito na fito da kaddara. Annahyu sarih an qawli law anni idza asabaka shay'un. Idan wani abu ya same ka kaka ce law anni, ina ma dai, ina ma dai. Athalithatu ta'lilul mas'alati bi anna dhalika yaftahu amal ash-shaytan. Cewa an faɗi dalilin da yasa aka hana ka, wannan zai buɗe maka ƙofar shaiɗan ka zo kai ta nadama, kai ta jin zafi a ranka, har ma wani ya je ya rataye kansa. Yanzu masu rataye kansu, da masu kashe kansu, da masu ƙone kansu, da masu faɗowa daga sama, da masu tare jirgi, da masu faɗawa cikin guba, da masu ƙona kansu da wuta, Duk fa abin duk fa lauce ta ja musu. Ina ma ban zama haka ba. Amma kai musulmi da abin ya maka zafi sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ka ji abin ya tafi. La haula wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man Nasiru. Sai ka ji abu ya maka sauƙi. Amma shi kafiri da ba shi da wannan, in abin duniya ya masa yawa sai ya je ya rataye kansa da fanka, ko ya je ya fada gaban wani abu ya kashe shi. Shi yasa turawan da suka ga su ma mutuwar ta yi yawa, sai suka buɗe ofishin kisan kai. Sai mutum ya zo ya cike fom. Me ka haka? Ya ce abin duniya ne min yawa. To me kake so ka yi yanzu? A bani fom in cike. Me za ka yi? Kashe kaina. Shikenan sai a baka fom ka cike, sai a baka guba ka sha, sai a gaya maka dan zaka dan ji zazzaɓi, ka dan ji raɗaɗi, shikenan kuma ranka zai fita. Sai a cika mutum kofi da guba, sai a bashi, sai ya kurɓa, ya kurɓa, ya kurɓa, sai a dan jira ya fara gumi, shikenan sai kuma guban ya shiga, sai ya lalata jini, sai ya daskarar da zuciya, sai mutum ya mutu, sai a ba kuma yan uwansa gawa. Su kuma su je gawar ƙonawa za a yi, ko daskararwa za a yi, ko dafawa za a yi, ko kuma suna da kuɗin da za su sai masa kabari a binne. Wannan muna magana ana sai da kabari a Turai. Da na je Lagos ɗin nan na yi wa'azi wannan satin, sai suke gaya min ai akwai wata makabarta kawai aka zo aka ce musu wai duk wanda za a binne wai a ba da ko dubu nawa. Ka ce a nan ɗin ma suka ce wallahi ba wanda ya isa. Makabarta ta mu ce musulmi muka sai a ba mu, ba wani wanda zai zo ya sa mana doka cewa wai akwai revenue akan gawa. Wai duk gawa za a shiga da ita 5,000. To da haka za a kawo rasin na local government a tsaya a bakin makabarta. In ka zo da gawa sai karɓar mata rasin na 5,000. Suka ce sai da muka haɗa kai muka ce ba mu yadda ba. To kaga daga nan ne sai a mai da shi 10,000, 20,000, dubu kaza. Sai wata ran a wayi gari ma mutum ya rasu ma an rasa yadda za ka kai shi makabartar. Malam, kana rayuwa fa a inda musulmi suke, malam, ka gode wa Allah. Wasu ke gaya mana muka je wasu ƙasa suke cewa abin da muke ta ji kuna rigima na a Hizba, ai mu a nan gurin ma wannan abin normal ne. Lalle akwai addini a gurin ku, wannan har ya zama laifi. Su gangama gangama ake yi. Akwai wanda ya gaya mana ya ce wani kafin ya auri mace ma sai sun haifi yaya uku. Nan kuma ya zo a kuma yi taron kuma ɗaurin aure. Ga gandama gandaman yara ana ɗaura babansu da babansu, wataƙila su za su raba alewa a gurin. In kana yawan duniya za ka ji abubuwa da yawa, ka ga abubuwa da yawa. Sai ka ƙara godewa Allah ma da kake ma inda ma musulunci yake. Kake a Kano garin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Arrabi'atu al-irshadu ila al-kalam al-hasan. An shiryar da mu mu faɗi magana mai kyau, shine mai qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Al-khamisatu al-amru bil hirs ala ma yanfa'u. An umarci mutane su dinga aikata abin da zai amfane su a duniya ko da kuma wanda zai amfane su a lahira, da wanda zai amfane su a duniya da lahira, su kauce ma abin da zai cuce su a duniya da abin da zai cuce su a lahira, da kuma balle abin da zai cuce su a duniya da lahira. Sannan idan abu ya zo yana da amfani yana da cutarwa, to sai a duba cutarwar wani ɓangare ta furin jaye. Idan a duniya zai cutar da kai amma a lahira ba zai cutar da kai ba, sai ka yi shi. Idan zai amfani da kai a duniya cutar da kai a lahira, kada ka yi shi. Idan kuma ya ci karo, to sai a duba maslaha. Sannan asadisatu annahyu an diddi zalika huwa al-ajazu. An hana mutum ya dinga nuna ajazu, wato gajiyawa, shine wato kasala da mutuwar jiki da kuma rashin ƙoƙari wajen nema, da kuma mutum in bai samu ba sai ya ɗora laifi akan wanda ya samu. Za ku wanda shi kai da ka samu to kai ke jin haushi, ya aka ka samu shi bai samu ba, shine hasada ko? Mutum ya dinga gani ya kai mota bai ba, ya kai gida bai ba, shi wani in yayi kayi ba matsala, amma ya kai kai kai. Kuma ita hasada ta fi a kusa da kusa. Na nesa sai kafiri ya zo unguwanku ma ya katon gida ba ya faɗa ba, amma wani musulmi ya ce ka gan shi ko? Ka gan shi? Ya kai yara ne, muna nan yara ne zai samu kuɗi. A gaban mu fa ya taso, a gaban mu fa ya fara sa wando. To da ya sa wando a gaban ku sai ya ƙi yin kuɗi ba ku yi ba. A'a, kai. Yaran nan anya ko kuɗi wallahi, kaga kuɗi. Ya tsaya da ƙafarsa fa. Kai mutane akwai rigima. Babun nahyi an sabbin rihi ar-rida bil qada kenan. Babun da ya hana A zagi iska, ko ba yi? In iska misali kayi wankin ka, kayi guga, sai iska ta ɗebo ƙasa ta bambuɗa a kai, me mutum yake yi? Daga ko ne ko bai zagin ba dai zai yi tsaki. Ya kai, wallahi ka yi tsaki, ka yi tir da iska, kuma iska ba laifinta ba ne. Balle kuma ce irin guguwar ce mai ɗaukan gida. Kwanan nan an yi wata musifa a Spain irin wannan. Malam, mota za ga tana yawo a sama. Shi yasa wani ya ce min akwai wani guraren da ake bala'in sanyi, malam, kada Allah ya sa ka je lokacin sanyi, shi kansa wannan sanyin annoba ne. Akwai kuma gurin da ake yin iska, akwai inda ake yin hazo, akwai inda ake kankara, akwai inda balkano yake fashewa kaga dutse yana fito da wuta, akwai inda ake girgizar ƙasa. Na ce kaga waɗannan abin da ka lissafa mu duk ba a yi mana su a Najeriya, sai ɗan lokaci kaɗan kaɗan haka, an yi so ɗaya sai a daɗe baya ba. Mu duk matsalar mu leadership ne. Shine girgizar ƙasar mu, shine ambaliyar mu, shine balkanan mu, shine tsananin sanyin mu, shine tsananin zafin mu, shine cin saharan mu, shine zaizayen ƙasar mu. Duk ana aka tattara aka haɗa mana shi ana. Wa an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tasubbu riha, kada ku zagi iska ko ku tir da ita ko ku yi mata tsaki. Fa iza ra'aytum ma takrahuna, idan iska ta yi maka abin da bai maka daɗi ba, ta cire maka rufin kwano, ko ta ɗauke maka rumfa, ko ta buɗe maka kayan da ka wanke, ko ta zo ka yi kwalliya ta zubo maka ƙasa, to abin da zaka ce Allahumma inni as'aluka min khairi hazihi rih, Allah ina roƙonka wato amfanin da ke cikin wannan iska, wa khairi ma fiha, da alherin da ke cikinta, wa khairi ma umirat bihi, da kuma abin da aka sa ta ta yi, don ba rihun fiha azabun alim ba ne. Wa na'udhu bika min sharri hazihi rih, Allah ka tsare mu azabar da ke cikin wannan sharrin da ke cikin wannan iska, wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi, da abin da aka sa ta ta yi. Da haka shi zagin can ga bayan mun magana akan zagin zamani ko la tasubbu dahara, shi zagi ma ai ba ma addini ba ne mutum ya ta zage zage. Bisa iyayenmu suka ce mai abun faɗa baya faɗa, mai hujja a baka baya harbi da baka, ko mai nassi baya naushi. Saboda haka a koya maka dalilan da zaka kare kanka a shari'a yafi ka je kai ta dura mutane a shari'a kai ta zagi. Yau zaka ji mu karanta mu ba zage zage, saboda kowa abin da ya iya zai koyar. Mu ko mu ga babin zage zage ba, sai dai babin kafa hujja da hadisi ko kafa hujja da aya. Idan mutum aya ta masa ciwo an kafa masa hujja da ita ko hadisi, ko an ce abin da yake ba hujja, shi kuma sai ya kama zage zage. To kai ka bashi ya zage zagensa dan abin da ya iya kenan. Shi kuma zagi a tasha ake koyansa. In za a yi zagi nan duka da mu za a yi, don ma mu duk mun manta su. Na yara duk mun manta su, yanzu an faɗa ma sai ka ji wani sabon abu. Hadda tana nan ba ta zubewa, amma da wuya ka ranka ya ɓaci ka yi irin waɗannan na maguzawan ƙunduma ƙunduman nan, ba a yin su yanzu. Ilimi ya zo an daina yin su. Don kace za a iya zage-zage, wani dama shi iya abin da ya iya kenan, ya fara ƙundumo maka ita from A to Z. Amma an kace a tsaya a kawo aya da hadisi, to kaka da shi. To wani in baka yi wasa ba sai ya ja ka, in ya zage ka kaji haushi, kai ma an karama zagin, to abin da ya iya ya ja ka abin da ya iya, sai ku yi ta yi. Ma ka ce wa iza khatabahum aljahiluna qalu salama. Shi yasa aka hana, manzo Allah ya ce mumini ba mai suka ba ne, ba mai la'anta ba ne, ba mai alfasha ba ne, ko ba mara kunya ba ne. Yace ko masu tsinuwa ba dalili ba za su kasance masu ceto ba ranar alkiyama. Kuma ya hana a zage musulmi, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Kuma ya ce la tusubbul amwata, idan mutum ya riga ya mutu a rufe shafinsa kawai a bar shi da Allah. Amma kaga wani har matattu ma yana zagi, ya ce abin da suka aikata ko mai kyau ko mara kyau sun tarar da shi, to tsaya ka zage su ba wani abu da zai ƙara maka. A wata mata ta tsine ma taguwar ta, annabi ya ce ba za mu tafi da tsinanniyar taguwa ba. Kuma ya ce ko zazzaɓi ne ya rufe ka, kaka zagi zazzaɓin, domin shi ma yana kankare mutum laifi. Annahyu an sabbin rai, an hana mutum ya zagi iska saboda haramci ne yin haka, domin ita sababi ce da Allah ta'ala ya halitta kuma ya aiko ta. Asani al-irshadu ila al-kalamin nafi, Mutum ya faɗi kalmar da ta dace. Izara al insana ma yakrahu, in mutum ya ga abin da baya so ya ce Allah ka tsare ni daga sharrin wannan abin kuma ka bani alherin sa. Athalisatu al irshadu ila annaha ma'mura, cewa iskan nan fa ba ita take kawo kanta ba. In ka zage ta, zagin zai iya komawa a fakaice kan wanda ya aiko ta. Arabiatu anna qad tu'maru bi khairin wa qad tu'maru bi sharrin. Iska takan zo wataran ta yi daɗi a gari, ka ji gari ya yi daɗi saboda iska. Taran kuma iskan takan zo da ƙarfi, ta rushe gidaje, ta rushe gonaki, ta ciccire bishiyoyi, ta zama annoba. To Allah ya tsare mu baki ɗaya.